Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin yadda ta kaya a can Federal High Court da ke jihar Kaduna a wajen sauraron ƙarar da ɗan gwagwarmaya ya shigar, wanda aka fi sani da Freedom Fighter, wato Muhammad Lawan Gusau. Ƙarar da ya shigar da Deezell mawaƙi a bisa zarginsa da tozarci gami da ɓatawa jaruma Maryam Booth suna. Jama'a, gudun kar na ja ku da nisa, bara za mu kawo muku ɗan takaitaccen bidiyo wato da aka gabatar a farfajiyar kotun da ke can jihar Kaduna a yau yayin zaman, ko kuma mu ce bayan an kammala zaman na yau, yayin da barista ko kuma mu ce lauyan da yake ɓangaren ɗan gwagwarmaya Muhammad Lawan Gusau ya yi bayani a taƙaice ga manema labarai domin su san a inda aka tashi ko kuma a inda aka kwana da kuma inda za a ɗora a cikin wannan shari'a. Barista ya yi bayani dalla-dalla, daki-daki, amma kafin mu ƙara buɗe al'amarin da barista ya faɗi ko kuma mu sharhi akan abin da ya faɗa, za mu so mu fara kawo muku ɗan takaitaccen bidiyon kuma ku ji da kunnenku. Wala Allah daga bisani ma yi fashin baƙi, sannan mu ƙara buɗe abin yadda kowa zai fahimta sosai sosai.
Kasancewar shi wanda aka yi ƙara ba mutum ba ne wanda yake yawan zama a ƙasar. Kasancewar shi wanda aka yi ƙara mutum ne da yake yawan kara kaina, baya Abuja, baya Kano, baya Lagos, musamman kasancewar irin aikin da yake sana'a shi bai cika zama a wuri ɗaya ba. Muka shigar da takarda na roƙon kotu ta ba da dama, maimakon a sadar da shi ga takardar sammaci, takardar ƙara hannu da hannu, kotu ta ba da dama a buga wannan sammaci a jarida cewa kotu tana neman shi a rana kaza, ya zo kotu rana kaza. To wannan roƙo shi muka gabatar a gaban kotu yau. Sai kotu ta ce to ita za ta ba da wannan dama, amma tana so farkon ya zamanto ta ga shaida cewa an je adres ɗin da muka sa, adres ɗin gidan shi na Kano, an je ba a same shi ba. Tukuna masinjan kotu wanda ya je ya dawo ya yi abin da ake ce ma affidavit of non-service, watan na je ban same shi ba, ya sa hannu a wannan takardar. Sai kuma mu yi amfani da wannan takardar mu ce to kotu, kin ga fa an je ba a same shi ba, saboda haka ki ba da dama a sadar da shi ga sammaci ta yadda mu muke buƙata ta hanyar buga sammaci.
Idan al'umma masu sauraro sun fahimci barista ka'in da na'in a bisa abin da yake nufi shine, wato al'amarin na wannan shari'a, tunda kasancewar wannan shari'a an ce na fundamental human right ne, wato wasu manya-manyan damarmaki ko kuma dama da constitution ɗin Najeriya ya ba wa kowane ɗan adam, wato na 'yancinsa. To shi saka a wannan shari'ar, kamar yadda muka sanar da ku, ba a da buƙatar ganin ko da Maryam ko sunanta ma ba a kira ba lokacin da za a gabatar da shi kansa wannan shari'ar. Yayin da aka fara wannan shari'a, lauyan wanda ya shigar da ƙara ya tashi gaban kotu ya roƙi mai shari'a akan yana da buƙatar ta ba da dama, wato sammaci da za a miƙa wa shi Deezell ya zama cewa an buga shi a jarida kuma an sanar da gidajen rediyo domin su sanar da sammacin kai tsaye, wanda ganin cewa shi Deezell ɗin bai fiye zama a Najeriya ba, ya fiye tafiye-tafiye, yau yana ƙasar waje, gobe yana Najeriya, hakan ta sa bai zama lalle in an kai sammaci adireshin gidansa a same shi ba. Hakan ne ya saka suka buƙaci kotu ta ba su dama, tunda shi mutum ne da yake harka da kafafen sadarwa, a buga wannan sammaci ta kafofin sadarwa. Hakan zai sada shi ga shi sammacin da kuma kwanan watan lokacin da za a fara sauraron ƙara, wanda zai ba shi damar kasancewa a kotu. Wannan shine roƙon da barista ya yi wa kotu na ɓangaren wanda ya shigar da ƙara, Muhammad Lawan Gusau, wanda daga bisani mai shari'a ta ce za ta duba yiwuwar hakan, amma sai ta ba wa shi wanda aka yi ƙara damarsa a matsayinsa na ɗan adam na ganin cewa an kai masa wannan sammaci har adireshin Ƙofar gidansu. Daga bisani idan an miƙa sammacin ga ƙofar gidansu, dole a ba da ɗan lokaci ƙalilan domin a ji yiwuwar ya karɓi sammacin ko bai karɓa ba, wanda masinjan da kotun za ta aika shine zai zo da wannan magana, wanda daga bisani idan kotun ta ga aika masa da aka yi bai yi tasiri ba, to ba ta da zaɓi, takan bawa wa ɓangaren da suka shigar da shari'a dama, wato ta yanda za a haɗa ƙunshin shari'ar da kuma ƙunshin takardar sammacin guri guda, a buga a jarida, a nuna masa ga abin da ake tuhumarsa da shi, ko kuma ga ƙarar da aka shigar da shi a bisa dalilai kaza da kaza, ga kuma takardar sammaci, ga kuma lokacin da kotu take da buƙatar ganinsa a gabanta. Wannan shine yanzu abin da kotun ta yi a yau Litinin da aka zauna, wanda yanzu haka an aiko wannan masinja wanda zai shigo jihar Kano, wato can unguwarsu Diesel ɗin, har gidansa domin ba da wannan takarda na sammaci gare su. In ya karɓa, falillah alhamdu. Idan an yi rashin sa'a baya ƙasar, to za fa a buga a jarida, wato domin a sanar da shi cewa ana wannan shari'a da shi. Wannan shine abin da shi kansa barista ke ƙoƙarin yi wa masu sauraron mu bayani. To jama'a, za mu ƙara sanar da ku da kasancewar muna bin wannan shari'a kafa da kafa, sau da sau. Insha Allahu za a ci gaba da wannan shari'a a ranar 21 ga watan gobe, wato watan 4. Za a ɗora wannan shari'ar daga inda aka tsaya, wanda daga nan ne za a ji cewa shin Diesel ya karɓi wannan sammacin ko bai samu ba. A wannan rana za a ba da dama ga lauya da kuma wanda yake shigar da ƙara domin a buga wannan ƙara a jarida, wanda daga bisani kuma kotu ba lokaci za ta ɗauka ba, tunda fundamental human right ne, wato 'yanci ne wanda constitution ya ba wa kowane ɗan adam a fili, kuma da zaran wani ya ci zarafin wannan 'yancin naka, to abu ne da kotu ba ta ɗaukar lokaci wajen yanke hukunci, domin abin a bayyane yake kuma a fili yake a cikin constitution, wato kundin tsarin mulki na Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Yanzu dai abin jira mu gani shine za mu jira daga nan zuwa wato wata da za mu shiga watan 4, mu jira har 21 ga watan domin jin yadda kotu za ta ci gaba da kayawa akan wannan shari'ar. Duk da kasancewar an ce shari'a saɓanin hankali, wasu kan suka ce wai shari'a mace ce da ciki, ba a san mai za ta haifa ba. Amma dai a tattaunawar mu da Muhammad Lawan Gusau, ya ce shi kam ya san mai shari'a za ta haifa, face ba wani abu bane, wato za ta haifar da kyakkyawan nasara na tabbatar da Maryam Booth gaskiyarta da kuma ba ta haƙƙin ɗaya rataya a wuyansa.